Wani matashi ɗan asalin ƙasar Nijar na shirin kafa wani tarihi a duniya. Wa'innan kayayyaki da kuke gani, kayayyaki ne wanda ba an shigo da su daga ƙasar waje ba. Wani matashi ne ɗan asalin ƙasar Nijar wanda ke zaune a unguwar Kurfayawa da ke cikin garin Tawa ya ƙera su. Tun da nake ban taɓa yin wani bidiyo a YouTube ba na buƙaci al'ummar ƙasar Nijar da su tsaya su kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, kuma su yi liking ɗin wannan bidiyon, su faɗa mana ra'ayinsu a commentaire dangane da wannan ƙere-ƙere da wannan matashi ya yi. A yau mun yi fira da wannan matashi dangane da irin yadda ya ƙirƙira irin wa'innan abubuwa, da mi da mene ne ya haɗa ya ƙera irin wa'innan abubuwa. Gwamnatin CNSP a yanzu fa tana neman duk inda matasa masu basira suke a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar domin a taimaka musu wajen ganin an ci gaba da ƙere-ƙere a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Wannan matashi dai ya tabbatar da cewa duk abin da ya kalla zai iya ƙera irin shi. Don haka wa'innan matasa irin su ne gwamnatin ƙasa ya kamata ta riƙa nema tana taimaka ma domin su riƙa ƙirƙirar abin da za a amfana da su a cikin ƙasa. Ta yaya al'ummar jihar Tawa za mu taimaka ma wannan matashi? Idan ka ga wannan bidiyon, ka tsaya daga farko har ƙarshe ka kalle shi, kuma ka yi liking, ka yi subscribe ɗin wannan channel ɗin tamu. Sannan mun yi fira da wannan matashi inda ya shaida ma al'umma abubuwan da yake buƙata dangane da wannan ƙere-ƙere nashi wanda yake ci gaba da yi a yanzu haka a cikin jihar ta Tawa. Wannan matashi dai ya tabbatar da cewa idan har zai samu kayayyakin aiki, zai iya gudanar da abubuwa fiye da wa'innan ma. Don haka muna roƙon ku jama'a, don Allah don Annabi, wannan bidiyon idan ka kalle shi, ka yi partagen shi a cikin group group na WhatsApp, musamman Adarawa a duk inda kuke a faɗin duniya. Wannan yaro naku ne, ku yi abin da bidiyon shi zai shiga ko'ina a faɗin duniya domin al'ummar duniya su ga cewa ƙasar Nijar muna da matasa masu basira wanda idan har sun samu taimako za su iya ƙera irin abubuwan da ake ƙerawa a ƙasashen waje, wanda muke ganin cewa sun fi ƙarfin mu ƙera su. To ga wani matashi wanda a cikin gidansu yake ƙera irin waɗannan manya-manyan jiragai na yaƙi da manya-manyan jiragai na ɗaukar kaya da manya-manyan jiragai na zirga-zirga, wanda wannan matashin ya tabbatar da cewa idan har zai samu gudunmawa da taimako, akwai irin abubuwan da zai ƙerawa da dama wanda za a iya amfani da su a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Ba za mu tsaya ba a nan, za mu ƙara bayanin cewa kuma za mu saka muku cikakken bidiyon yadda aka tattauna da wannan matashi akan wannan ƙere-ƙere da yake yi. Amma muna ƙara roƙonku, dan Allah dan Annabi, idan har ka yi garo da wannan bidiyon, kai ka fara danna ma wannan bidiyon subscribe. Hakan zai taimaka ma wannan matashin bidiyon shi ya shiga ko'ina a faɗin duniya, a ga irin baiwar da yake da har a yi nasarar samun wasu su taimaka mishi ya cimma abin da yake so. Matashin ya tabbatar da cewa yana da burin samun tallafi, idan har ya samu tallafi zai iya ƙera abubuwa fiye da wanga. Wanda ya ƙera wa'innan abubuwa tabbas zai iya ƙera abubuwa masu abin mamaki. Don haka ga bidiyon nan yanzu, sai ku gyara zama domin kallon cikakken bidiyon. Amma kar da ku manta ku danna ma wannan bidiyon liking, ku yi subscribing, ku faɗa mana ra'ayinku a commentaire dangane da irin baiwar da Allah ya ba wannan matashin. Mu je mu kalli cikakken bidiyon wanda muka haɗa muku akan irin nasarar da wannan yaro ya samu a ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar.
Ok. To, Malam Yusuf, yanzu ina ne muke a hali yanzu?
Muna Kurfayawa cikin Bilkin Tawa, Jamhuriyar Nijar.
Ok. To, kamar yanzu masu kallon mu za su so su san ɗan ƙaramin, ɗan taƙaitaccen tarihinka.
Game da rayuwata ko kuma?
Game da rayuwarka kafin mu zo wajen wagga fasaha da kake yi.
To dai ni wagga fasaha na jima ina yin ta tun ina da ma shekara 10 zan cewa. Lokacin nan ina ƙera motoci da haka irin jirage da ƙarhe na nake. Lokacin nan kwanko na zan ɗaukowa sai in hwashe shi, yi tayan shi in miƙe shi, sai kuma in yi mota da shi. Wani lokaci ma har ina saida na kwanko. To daga baya kuma sai ni koma ina ga kamar in na yi jirgi na kwanko shi na da nauyi, bai iya shi tahi. To shi yasa yanzu ni sake fasaha, sai ina yi da sai in haɗa karto in yi modifan shi, sai in samu in yi wanga jirgin.
To masha Allah, gashi a hali yanzu kai kana buga, kana prototype, kana yin jirage da na yaƙi da na ɗaukan mutane da na ɗaukar cimaka. Ina kake samun wannan fasahar?
To gaskiya dai fasaha dai lamari ne na Allah da iya ya sa mutum wata fasahar da gaskiya ko wanda ya karatu wani lokaci bai iya samun ta.
Eh, wannan lamari daga Allah na. Dan duk abin da na so in ƙera gaskiya, in dai akwai kayan aiki, to babu abin da zai gagara ta. Insha Allah.
Kana tahiya wani waje ne ka gano abin da ake yi ko ƙaƙa ne ake?
Ba ni ganowa, kawai dai in na ga abu gashi na ga siffar shi ina iya in ƙera irin shi ko kuma da wani abu wanda bai da shi na in ƙara mai shi haka misali. Tunda yanzu ma bisa ga waɗanga jiragen ga na yaƙi, ina nan ina bincike bisa ga kan irin makamai hakan ga irin su rocket wanda aka halba daga wani gari haka zuwa wani gari ko kuma daga wani karce zuwa wani karce. Irin kamar yaƙi kenan.
Wato kana nufin kamar dai da ka ga abu gashi gaba gare ka.
Eh.
Idan kana son ka
Eh, in yi irin shi, ina iya in yi irin shi.
Ok.
Eh, insha Allah.
To masha Allah. Yanzu za ka yi nuna muna wannan jiragen da kuma abin da suke nufi.
To.
Za mu fara da wannan, sai ka ɗauko shi.
To shi wanga gashi, wanga jirgi na irin na ɗaukar fasaje. Eh, irin na ɗaukar fasaje na wanga, ka gani shi da finiturukan shi. Eh, shi wanga irin na ɗaukar fasaje na.
Ok, to shi wanga jirgin me ake ce mishi?
To shi wanga jirgi ana kiran shi da wanga A13 ko kuma A30 haka. A13 dai na sani. Eh, A13 ne wanga na ɗaukar fasaje, ƙaramin jirgi ne. Irin na voyage haka misali.
Yanzu wanga jirgin kafin ka yi shi kwana nawa ya ɗauka maka?
To shi wanga gaskiya ban cewa, saboda shi wanga ya jima da ni shi tun 2021 ni shi lokacin corona.
Ok.
Lokacin da ni shi na zo na gwada shi, shina tahiya. Eh, na gwada shi shina tahiya. To daga nan na aje kuma sai daga baya na sake wa'ance ne.
Ok.
Insha Allah.
To ga wani can ina gani kuma. Wancan
Wanga avion de chasse.
Ok. To.
Wanga avion de chasse ne wanga. Wanga jirgi yaƙi na gashi kuna gani. Wanga jirgi yaƙi na mai tsananin gudu gashi kowa na ganin shi, ka gani.
Ga su can za ka gwada ma masu
Gashi da an aje shi ƙasa zai yi shi ka gani.
Yanzu wanga jirgin kafin ka yi shi kamar ya ɗauka maka wani lokaci? Kwana 2, sati guda, wata guda,
kwana nawa? To shi wanga duka sati 2 na ni yi shi.
A cikin sati 2 ka yi shi?
Cikin sati 2 na ni shi wanga.
Ok.
Eh, lalle sati 2 na ni shi.
To menene sunan shi? Na san akwai wani wanda ke kallo ya ga hoton gashi.
Lalle.
Mai amma kuma bai san menene sunan jirgin ba.
Wanga avion de chasse shi na jirgi yaƙi wanda Eh, mai tsananin gudu.
Jirgin yaƙi.
Eh, shi na jirgi na ƙarshe duk duniya wanda ta kashi da shi. Mai tsananin gudu gashi.
Ok.
Eh, wanda da ya bombardement ka wuce shi kai ba a maganin shi.
Ina ka samu fasahar yin wannan jirgin?
To fasahohi dai kala kala na ga sunan daɗa ba su ƙarewa, kamar da shike kullum mutum shina bincike dole shi sani wani abu wanda bai san shi.
Mu da sauraron mu, kamar idan yanzu kuka zo kuna kallon mu, muna tuna muku da cewa da ga mu muna dai tattauna da wani matashi da yake nan cikin ƙasar mu ta Nijar, a nan cikin jihar Tawa, wanda yake ƙera jirage kala kala. Gashi muna tattauna bisa abubuwa wanda ya yi kamar yadda kuke kallo cikin wannan hotunan. Yanzu malam, wanda ke ganin wanga abubuwan zai tambaya wani karatu yake, ko kana ka yi boko ko kana boko?
A'a, gaskiya dai bai yi boko ba gaskiya. Karatu islamiyya dai ni, amma bai yi boko ba. Ina dai bincike.
Boko daga ina ka tsaya?
Ban ma yi ta ba kwata kwata.
To.
A ko ta rana ɗaya bai ba.
Yau kai ba kai boko kuma gashi na abun da injiniyoyi suke yi ga kana yi.
Shi da ai Shi da ai ka san shi lamari na Allah babu da bai kasancewa. In mutum shina da ɗan ƙwaƙwalwar shi kaɗan haka shina shi bincike bisa ga abin da shi ka iya shiga shina iyawa. Bincike na. In mutum yana bincike shekara 1, 2, 3 ko mina cika bincike bisa gare shi sai ya same shi insha Allah.
Wanga jiragen duka kai baka boko, babu wanda koya maka kai?
Babu wanda ya koya min su, ga su ka gani. Wallahi ga sunan dai kana gani, babu wanda ya koya min su.
To masha Allah, masu kallon mu da sauraron mu, kamar dai yadda kuka gani wannan abun, na san dukkan mai kallo zai yi mamaki, ya za a ce wanda bai taɓa zuwa boko ba, lallai yana karatun Arabic amma bai taɓa zuwa boko ba, a ce ga shi yake buga jirage wanda ga sunan kala-kala na yaƙi da sauransu. Abun sha'awa ne kuma abun mamaki ne, kuma wanga abun wa'azi ne ga wanda yake nan, kai kana nan kana boko, a ce kana wani harkar karatun injiniya, yau ko takalmi gashi baka iya buga naka na kanka ba. Ga wanda ya yi shi bai bokon gashi yana buga jirgi, kenan abu ne ya kamata ya kasance ku 'yan boko ya kasance wa'azi a gare ku. Yanzu cikin dai wannan shirin namu da muke ciki, ga wancan jirgin kamceƙe da nake gani.
Eh, shi wanga.
A ɗauko shi a gwada mana, a gwada mana. Ok.
Wanga shi avion cargo, jirgin soji na yaƙi na ma shi ma kuma shina dakon kaya.
Ok.
Eh, lalle gashi kaga Jirgi yaƙi na kuma shina dakon kaya.
Ok.
Kuma shi ma shina da irin nashi bama-bamai gare shi ma. Shina za halba shi ma.
Ok.
Eh, na gasken kenan. Eh, lalle wanga na soji na, na ɗaukar kaya.
To yanzu yi ma kamera, Yi ma masu kallon mu présentation shi duka wanga abubuwan nashi da muke kallo a halin yanzu.
Avion cargo C130. To, shi dai wanga jirgi.
Wanga menene? Wanga menene?
Wanga bobin ta. Bobin na gare shi wanda suka sa shi shi yi.
Menene amfanin su?
Amfanin su kamar yanzu su wa'anga suna ga jan iska, suna maido shi baya. In suna jawo iska, to dole jirgi shi tahi. In sun ka ja iska, sun ka tura jirgi ya yi gudu, ya yi gudu sosai. To wa'anga abubuwa da ka gani ga su ɗabi wanga ga su da wanga da wanga. To bayan lokacin da jirgi shike cikin tsananin gudu, ga su da an banƙara su ga su. Da sun banƙare sun tare iska sai jirgi shi tashi.
Sai ya tashi.
Yawwa, shi ne yake sa jirgi shi tashi.
Yanzu in an ka zuba ma kuɗi kana iya kai jirgin da
Ƙwarai ko, ina iya yi jirgi amma irin wancan irin na feshin magani haka wanda zai iya shiga ni ɗaya haka wanda bai da girma sosai.
Ok, irin wanda in lokacin noma ya zo?
Yawwa, irin shi. Yawwa, shi wannan ina iya irin shi don shi na yi, ina da plan kin shi cikin kai tun shekara guda da ta wuce. Da kayan da za a sa da komi da za a kashewa duka ina nan tsare da su.
Tayoyi ga su nan dai duka.
Wanga tayoyin shi na dama baya biyu, tayoyi biyu biyu gare shi, nan biyu, nan ga wanga côté biyu, wanga côté biyu. Eh, saboda na ɗauka kaya na dole sai a yi renforcer shi baya ƙwarai yanda zai ɗaukan nauyi.
Ok.
Eh, insha Allah, ka ga dai gashi.
To wanga ina ganin wanga shi ma.
Su ma wanga, shi kuma wanga yanzu in za a so shi tashi, in zai kwana, lokacin jirgi shike sama shina gudane, nan ga na kwana shi take. Akwai wani abu wanda aka sa iri wanga, kaga nan ga ban sa shi ba. Yanzu ana sa shi nan. To in zai kwana ana juya shi haka. To daga bayan ga da ya juyo haka jirgi sai shi kwana nan. Da ya juyo nan sai shi kwana nan. Eh, shi ne a kwana jirgi nan na kwana jirgi take.
Ok.
Tashin shi nan da nan.
Tashin shi wanga biyu.
Eh, ga su tashi ne.
Ok.
Wanga ga su, su kuma gudu. Gudu na kawai su wan gudu na suka bashi da wanga da wanga gudu na suka bashi, wayanga su ga tadda shi ga su.
Shi kuma shi To waɗanga fa?
nan kwana, yawwa. Waɗanga su ma kamar yanzu tunda na ɗauka na shi ma nan ana iya sa, ana sa iri wa'anga ga su.
Ok.
Masu ɗan yi ƙasa sai shi samu shi ɗan ƙara zai yawwa sama, yawwa. In sun tare iska ƙasa sai shi ɗan yi sama.
Ok.
Eh, kaji duka ayyuka shi kai da yawa.
Wato kai injiniya dai ga ka, ka zama injiniya naka daga cikin gida.
To da ka san shi lamari na bincike, inda mutum shina bincike to duka abin da, inda shina da ilimin da zai bincike, duk abin da shika so sai ya cin mishi insha Allah.
Masha Allah.
Insha Allah.
Lalle masu gwada musu, a gwada mu.
Na gani su.
To ga jirgin fa an tada. Naira ɗaya ne bai gashi an tada. Za mu ci gaba da wannan dai tattaunawa da muka yi da kai. Dan tattaunawa ba mun yi ta ba dan mu gwada ma duniya mai dan ya kasance ta sanadiyyar mu ƙila ka samu wani tallafi. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar dai yadda kuke gani, muna nan muna tattaunawa da injiniya, dan yanzu ka koma injiniya. Yau yanzu wanga abubuwan da na gani duka, kamar kai menene fatanka?
Fata na kawai guri na shi na ina son kamar gwamnati in ta gani tana iya ta taimaka da wasu kayan aiki wanda zai sa a yi shi ko a yi irin shi. Tunda ni fasahohi na ba wai ga jirage na, bisa komi ni ina bincike. Bisa komi ina bincike. Eh, duk wani abin da ka sani dai na harkar kimiyya ina bincike bisa gare shi.
Ok.
Insha Allah.
Yanzu kaman idan ya kasance gwamnati ta ga wanga hirar da muka yi da kai, aka kira ka a saka cikin wani guri inda za a baka abubuwa da dama, menene kai fatan ka bisa kan wannan? Kana shirye ko kuma?
Ni ko da yaushe ina shirye. Yanzu kamar irin jirgin da na ce maka irin wanda zan shiga in, ka san shi na yi plan kin shi da duka abin da za a kashewa ma, kuɗin da za a kashewa. To matsalar ta kuɗi ta. Inda akwai kuɗi ba tiyo shi ni shi, kuma zan shiga cikin shi kuma in tashi.
Ka tashi da shi.
Insha Allah.
Ok. To d'accord. Masha Allah, masu kallon mu da sauraron mu, muna fatan dai kun ilmantu kuma kun ga abubuwan ban mamaki kamar yadda ake cewa babu marayi sai rago. Shi dai wannan bawan Allah bai yi boko ba, amma kun ga ya zamanto injiniya bisa wannan ƙere-ƙere. Prototype ne ga sunan jirage wanda kowane daga cikinsu yana motsawa shina tashi, sai dai ya yi ta sama ne saboda babu kayan aiki.